Abbas yake cewa anna Rasulullahi shariba labanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nono. Summa da abi ma'in. Manzala da ya gama shan nonon sai ya ce aka masa ruwa. Da aka masa ruwa, fatamadmada. Annabi sai ya zuba, sai ya kurkura bakinsa. Thumma qala, sai ya ce inna lahu dasaman. Annabi ya ce dalilin da yasa na kurkura bakina shine saboda yana da maiƙo. Yana da maiƙo, zaka ji yana kama baki. To amma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci kafaɗar akuya. Annabi yana zaune bayan sallan azhar, sai aka kawo mishi kafaɗar akuya da wuƙa. Annabi ya dinga yankan wannan kafaɗar, gashashiya ce, ya ci ya ci. Da aka kira sallah kawai manzo Allah ya tafi masallaci fara sallah, bai kurkura baki ba. Amma da ya sha nono sai ya kurkura baki, ya ce dalilin da yasa na kurkura baki dan na sha nono. Kun ga ɗazu na ci akuya ban kurkura baki ba, shi yana da maiƙon da yake kama baki ne. Da haka da wannan malamai suka ce in dai har ka ci abin da yake kama baki, to za ka yi sallah mustahabbi ne ka kurkura bakinka. In dai ba zai dame ka a sallah, bai da hankalinka ba. Idan kuma abin da bayi da maiƙo, bayi da kama baki, in ka ci shi kawai shikenan, ka je kai sallah, babu komai. Allah ya sa mun gane. Akwai ruwayar Anas.